Subscribe, sannan ƙararrawa, sannan ku danna like.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai suna Daga Taskar Gidan Magani Herbal Center. Shiri na musamman da ya saba kawo muhimman bayanai akan magungunan gargajiya tare da koyar da hanyoyi masu sauƙi da mutum zai iya sarrafa maganinsa da kansa kuma a gidansa don taimakon kansa da iyalansa in Allah ya so ya yarda. Insha Allahu, kamar yadda muka saba, a duk lokacin da muka yi karo da wani abu mai matuƙar amfani, mai muhimmanci musamman ga lafiyar ɗan adam, mukan yi bakin ƙoƙarinmu domin mu kawo muku shi sabida ku amfana. Yanzun nan da kuke gani na fito ne ina kan hanyar zuwa gona. Ina cikin tafiya sai na karo da wata ciyawa wacce wannan ciyawa tana da sauƙin samu kusan a ko'ina. Wato tana da amfani kuma ga lafiyar ɗan adam. Wannan ne dalilin da ya sa sai na samu guri na tsaya domin in ɗaukar muku hotonta maimakon kawai ku ji sunanta ba tare da kun ganta ba. Don haka zan ɗaukar muku hotonta, bidiyonta, in nuna muku ita, sannan in faɗa muku irin amfanin da take da shi ga lafiyar ɗan adam. Sabida haka bismillah. Wannan ciyawa, kamar yadda na faɗa muku ita, wata ciyawa ce mai sauƙin samu kusan a ko'ina. Ita wannan ciyawa ba wata ciyawa ba ce ba illa ciyawar da ake kira tungurnuwa. In aka ce tungurnuwa, wacce ake kira da suna laluwa, wasu kuma su ce lalo. Ana miya da ita, amma ba iya miya kaɗai ake yi da ita ba, tana da wasu fa'idodin da yawa waɗanda suka shafi lafiyar ɗan adam kai tsaye. Na'am, to insha Allah kun ganta, wannan ita ce ciyawar da ake kira laluwa ko kuma a ce lalo, wasu su kira ta da suna tungurnuwa. Wannan bata girma ba, amma akwai ta da yawa wanda takan zamanto ta ɗan girma, ta fi haka tsayi. Nan kusan duk ita ce inda nake nuna muku. Sannan nan ma duk ga ta nan. Ita ce wannan ciyawa, wato mai suna laluwa ko in ce tungurnuwa. Tana da fa'ida sosai ga lafiyar ɗan adam. Daga cikin irin fa'idodin da wannan laluwa ko tungurnuwa take da shi ga lafiyar ɗan adam, ana amfani da ita wajen korar shaiɗanu. Yawwa, ana amfani da ita wajen korar shaiɗanu domin ana daka ta a yi turare da ita. In aka yi hakan za ta zamanto tana yaƙi da shaiɗanu. Bayan haka kuma tana da fa'ida wajen ƙarin jini ko kuma samar da sauƙin haihuwa ga mai naƙuda salin alin in Allah ya so ya yarda. Ba iya nan ta tsaya ba, nan kun gani duk ita ce, kun ganta nan tana kama da yanayin kamar alayyahu haka, duk jikinta ya ɗan yi ɗan yanka-yanka, ga ɗan haƙora-haƙora haka a jikin ganyenta. Wannan ita ce laluwa ko tungurnuwa ƙwarai da gaske, duk ga ta nan. To tana amfani wajen samar da sauƙin naƙuda ga macen da take shirin haihuwa. Sannan ana amfani da ita wajen maganin sanyi irin na ƙashi wanda yake sa ya zamanto gaɓoɓin mutum suna ciwo da yawa haka. Kun gani? Ga ta nan, Allah ya sa ta yi albarka a wajen nan ƙwarai da gaske. Nan ita ce, duk ga ta nan. Ana daka wannan tungurnuwa, in ta yi gari sai a kwaɓa da ɗanyen man shanu a riƙa shafawa a gaɓoɓi. Tana maganin ciwon gaɓoɓi cikin sauƙi in Allah ya so ya yarda. Ba ita kaɗai ba ma, akwai wato wata ciyawa mai suna ɗaɗɗoya, wacce ita wannan ɗaɗɗoya ita ma tana da fa'ida mai yawa game da lafiyar ɗan adam. Zan yi bayanin ta ita ma insha Allahu. Na'am, wannan tsiro da kuke gani shi ne wanda ake kira da suna ɗaɗɗoya. A yanayinta takan yi ƙananan ganyaye, sannan tana yin wasu ‘'ya'yaye da za ku gan su ɗori-ɗori, ga su nan wani kan wani.
Wanda idan suka bushe sukan koma kalarsa brown colour. In aka murmushe su kuma za a ga wasu ‘'yan ƙananan ‘'ya'yaye a ciki waɗanda in an sa su a ruwa sukan zama kamar tsutsotsi. Wannan ɗaɗɗoya da kuke gani tana da kalolin amfaninta masu yawa a jikin ɗan adam, sannan tana da ƙamshi a ido. Mafi yawa akan iya ɗaukar ta a ɗaure ta a rataye a ƙofar ɗaki, tana hana jinni shiga cikin ɗaki in Allah ya so ya yarda. Ana kuma turare da ita ita ma domin korar jinnu daga jikin mutum. Haka kuma ba iya nan amfaninta ya tsaya ba, ana iya yin amfani da ita domin magance matsalar sanyi na mara. Amma idan za a yi wannan haɗin, ba ita kaɗai ake haɗawa ba, ana amfani da saiwar ɗaɗɗoya ko kuma ɗaɗɗoyar gabaki ɗayanta tare da saiwar rai ɗore ko kuma a ce sanga-sanga, sannan a haɗa da saiwar zogale tare da ciyawar garafuni. Waɗannan abubuwan guda huɗu su za a haɗa waje ɗaya a riƙa tafasawa da jar kanwa. Idan sun tafasa sai a tace ruwan a riƙa sha, kofi ɗaya da safe, kofi ɗaya da daddare. Yana maganin sanyin mara sosai sosai, ba wai kaɗan ba, musamman irin mai fitar da farin ruwa in mutum ya zo ƙarshen fitsari ko kafin ya fara fitsari, ko mutum ya duƙa zai yi ba haya, in ya yi yunƙuri sai farin ruwan nan ya fito. Insha Allah in aka yi amfani da wannan ɗaɗɗoya za a samu sauƙi kuma za a rabu da wannan matsala salin alin idan Allah ya so ya yarda. Allah ya mana jagora ya sa mu dace. Sannan ga wato yaɗiya. Wannan da kuke gani ita ake kira da suna yaɗiya. Kun ga yanayin nau'in ganyenta da yanda take. Yaɗiya tana da fa'idodi da yawan gaske. Daga cikin fa'idodin da take da shi, tana maganin sanyi, tana kuma maganin ciwon siga. Ga wanda Allah ya jarrabe shi da ciwon siga, ana tafasa ganyen yaɗiya shi kaɗai ba tare da an haɗa shi da komai ba, a tace a riƙa sha. Nan kun gani duk yaɗiya ce, ta fara yaɗo kenan, bata kai ga ƙosawa ba sosai. In an tsinka ta haka akwai wani ruwa da yakan fito, kun gan shi fari-fari haka kamar nono. Wannan ruwan shi ma yana da fa'idar da yake da shi ga lafiyar ɗan adam. Amma a ɓangaren ciwon siga ana amfani da wannan wato ganyen yaɗiya a tafasa, ana tace ruwan ana sha. In Allah ya yarda tana kawar da ciwon siga cikin sauƙi. Sannan kuma idan ana son a yi maganin sanyi da ita, sai a wato a sa ‘yar jar kanwa a cikin ruwan haɗin maganin insha Allahu.